Najif kashi na uku, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ko da Ibtisam ta shiga cikin gida, a kicin ta iske Ummi tare da faɗin, "Sannu da aiki, Ummi." Ummi ta ce, "Yauwa, har an dawo, amma kun daɗe." Ibtisam ta ce, "Ummi, ai dole mu daɗe tunda na tafi da Girani tana tafiya kamar ba za ta yi ba, dan ma da za mu dawo a mota muka dawo." Shigowan Girani ne yasa Ibtisam barin wajen cikin fushi. Girani ta ce, "Kanki ake ji." Ummi ta magirani sanu da dawowa, sannan ta ci gaba da aikinta tare da duba abubuwan da suka siyo mata. Girani ɗaki ta nufa inda ta ga Ibtisam a kwance ta yi rubda ciki, ta ce, "Ke wai fushin mai kike yi haka ne?" Ibtisam ta tashi ta fara magana kamar haka, "Wai mai kike nufi da ni ne? Akan wani dalili zaki sa mu mu shiga motar mutumin da ba mu sani ba, sannan har da wani cewa a amsan miki namba ɗin shi?" Girani ta ce, "To fa, daga abin arziki a lallai ba shakka na ga kin tsaya can aji shine na taimake ki, amma shine zaki tsaya kina min tujara, kuma na san ya miki munafuka." Ibtisam ta ce, "Oh, haka kika haka kike tunani? To ai sai ki aure shi tunda ke kika buƙaci namba ɗin shi, sannan ni bai mun ba, sarai kin san babu maganar aure a gabana, karatu zan yi, gwara ki bar wannan maganan." Girani ta ce, "Au, yanzu na gane, ko dai koran samarin kike yi ne? In ba haka ba ai ni dai na san in dai farin jini ne ina da shi sanda nake yarinya. Kar ki ga yanda ake min lahi, samari kala kala, amma ke sai ka ce an yi miki asiri, babu mai zuwa, in ma an zo kwana biyu mutum bai sake leƙowa." Ƙasa ta yi da murya tare da magana cikin sigarin lashi ta ce, "Haba takwarata, ki faɗa min gaskiya, ko dai kina koran su ne in sun zo?" Ibtisam dariya ta saki nan ta gano wayo take son mata, ita ma cikin sanyin murya ta ce, "Girani, bana koran su, su ne ba sa zuwa." Ta karasa maganar cikin sigar tausayi. Girani ta ce, "Ikon Allah, wannan bakin jinin na dangin uwarki ne wallahi. Ni dai san da nake yarinya kin ga yanda ake min layi kuwa, cikin masu suna har da dan mai anguwa, amma na dage na auri kakanki, lokacin auren soyayya muka yi." Ibtisam dariya ta saki sosai tare da faɗin, "To Girani, ni ma ba sai ki bari in yi auren soyayya ɗin ba? Kin san aure lokaci ne, idan lokaci yayi zan yi." Girani ta ce, "Haka ne, lokaci ne, amma da niyya. Ke gaba ɗaya ke da Miskili ba ku da niyyar aure." Ibtisam ta ce, "Haba Girani, me yasa ni ɗaya kika sa ma ido, ga Zara ba kya magananta?" Girani ta ce, "Aikin girme ta, na fi son in fara ganin ɗanki ke da Miskili, tunda ku ne manyan jikokina, kuma ke takwarata, Miskili kuma takwaran masoyina. Kai, Allah ya ji kan Habibu." Ibtisam ta amsa da amin tare da faɗin, "An tuna da soyayyar kenan." Giran ta ce, "Ke dai bari, ai in lokacin auren ki yayi zan nuna miki yadda ake siya zuciyar miji." Ibtisam dariya take sosai, lokaci ɗaya ta tashi tare da faɗin, "Bari in je in taya Ummi aiki." Giran ta ce, "Mai yakon ki kwanta ki huta, daga kasuwa muka dawo fa, ni kafafuna sai faman zugi suke, dan ma wannan dan arzikin ya kawo min ni dan kira min shi in ji ya kai inda za shi." Ibtisam ta ce, "Wa lallai ma, to wallahi ba da wayata ba. Wai me kike nufi da ni? Duk fa abin da zaki ba zan so shi ba. Daga haɗuwa da mutum sai ka ce wacce ta yi kwantai, haba da gudu gudu daba dududu guda nawa nake da zaki dinga tusa ni?" Gran ta ce, "Dala rufa min baki, kina wani dududu guda nawa kike? Kina shekara 17 a ce har yanzu kina zaune gaban iyaye, wannan wani irin abun kunya ne? Ke ko kunya ba kya ji? Kin riƙe a gida." Ibtisam ta ce, "Tunda a kanki nake ai dole ki ce haka. Wallahi Girani kina takura min, wanda suke kai shekara 30 babu aure fa, su kuma mu ce me?" Girani ta ce, "Aniyar ki ta biki ba zan ga wannan abun ba, bari Umar ya dawo, ba zan ɗauki wannan iskancin karatun ba, wallahi ba za ki sa ai ta nuna ni ba. Mu Fulani an san muna auren wuri." Ibtisam ta ce, "Fulanin da kenan, ni na rasa irin wannan jaraban taki wallahi, wai ni yaushe zaki mutu ma mu huta ne? Haba mata sai ta sa ni gaba." Grayan ta tsuke baki a dole ranta ya ɓaci, ta ce, "Sai a kashe ni ai, sai a kashe ni ai, aure ne dan sai an yi ko an ki ko an so." Fita Ibtisam ta yi tana faɗin, "Ba sai ki sa dole in yi ba, ni na ga jaraba sai ka ce dole, na ga dai auren sunna ne ba farilla ba da zaki bi ki damu mutum." Har ta kai bakin ƙofa ta tsaya tare da faɗin, "Ke kika sani ko ina cikin matan da Allah ya sa ba za su yi aure ba. Ke dalla rufa min baki mara hankali, kina son jaza ma kanki fitina da mugun baki, ko dai ke ma aljanin ne saka aure ki irin na Miskili?" Kuka ta saki wi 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 tana faɗin, "Na shiga uku." Ganin haka.
Yasa Ibtisam ta nufe tana faɗin, "Dan Allah ki yi shiru, kai wallahi Girani kina son kashe ni, ba dai aure kike so in yi ba?" Da sauri Girani ta ce, "Eh." Ibtisam ta ce, "Zan yi idan na tafi makaranta, hala a can in samo miki santalelen saurayi, kin yi sai a yi." Girani ta ce, "Ga Kabiru nan, kalla har kuɗi ya ban dubu, duba ki ga nawa ne ma." Ibtisam kai ta girgiza tare da amsan kuɗin cikin takaici, ta ƙirga ta ce, 10,000 ne. Girani tana share kwalla tana faɗin, "Allah sarki, ɗan arziki kenan." Ibtisam ajiye mata kuɗin ta yi ta fita cikin takaici. Bayan sallar isha'i mahaifin Ibtisam ya shigo gida kamar kullum yanda ya saba. Gaba ɗaya suna falo suna fira. Ibtisam ta yi ma mahaifin nata sanar da zuwa tare da amsan lidan hannun shi. Umar gaida mahaifiyar tashi yayi tare da faɗin, "Barka da hutawa." Amsawa ta yi da yawa. "Umaru, ya kasuwa? Da fatan an dawo lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah," tare da shiga cikin ɗaki. Ummi ta tashi ta bi bayan shi. Ibtisam kam tunda ta ajiye ma abbanta ledan da ya shigo da shi, ta nufi ɗakinta wanda ita da Girani suke kwana tare. Tana shiga wayar ta ga tana wuta, da sauri ta nufi wayar, ta ga namba ne, kamar kar ta ɗauka har ya kusa tsinkewa, ta danna tare da sawa a kunne. Sallama ya yi mata tare da faɗin, "Barka da wannan lokaci." Ko bata tambaya ba ta san Kabir ne, gashi ta ɗauka, babu daman kashewa, don haka ta daure ta ce, "Yauwa." Na ce, "Na san baki gane mai magana ba, dan na san ba a yi saving number ɗina ba, but anyway, tunda na kira an ɗauka babu damuwa, Kabir ne. So ya kike?" Ɗan tsaki ta yi mara sauti wanda ko da mutum yana kusa da ita ba zai ji ba balle na waya. Ta ce, "Lafiya," tare da faɗin, "Mun gode da rage mana hanya, bari in kai mai Girani wayar." Da sauri ya ce, "A'a, da ke nake son in yi magana, please, ina buƙatar ki ban lokacinki ko da minti 5 ne in babu damuwa." A hankali ta ce, "Babu damuwa, za ka iya faɗa, ina ji." Ya ce, "To gashi ko sunanki ban sani ba." Ta ce, "Sunana Ibtisam." Ya ce, "Wow, nice name, sunan ya min daɗi, na gode." Ta ce, ya ce, "Sunana Barista Kabir, ina aiki a Federal High Court da ke Abuja. Ni ɗan asalin Kano ne, ina zaune da iyayena a Rijiyar Zaki. Mu biyar iyayena suka haifa, ni ne babba, sai ƙanina namiji da ƙannena mata uku. Iyayena sun matsa min in yi aure, but sai dai ban samu irin matar da nake so ba sai yau. Ifti, tunda na ganki na jikin kwanta min a rai, irin shigarki da kamalanki, saɓanin irin 'yan matan yanzu. Ifti, ni da aure na zo miki ba da wasa ba, Allah ya sani yau na fara ganinki, amma gaba ɗaya kin tafi da ni, sai dai ban sani ba ko zan samu karɓuwa." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Jin ta yi shiru yasa ya ce, "Ifti, ya na jikin yi shiru? Ko da yake ya kamata in bar ki ki yi tunani zuwa gobe, amma please ina son ki duba magana ta, gobe insha Allah zan zo." Ta ce, "Allah ya kai mu," tare da kashe wayan tana tunani, to mai yake nufi? Gaskiya ya kamata in faɗa mishi ƙudurina tun kafin ya jaza min, don wallahi in na sake mai wannan tsohuwar za ta jaza min bala'i. Jin muryar Girani ta yi tana faɗa ma abbanta, "Ka san mai sunata ta ci Jamus ko?" Abba ya ce, "Janus?" Ɗan shiru yayi yana nazari, me Janus kuma? Can ya tuna da Ibtisam ta da safe kafin ya fita ta ce JAMB ya fito tun jiya. Murmushi yayi tare da faɗin, "Alhamdulillah, ashe ta ci JAMB." Girani ta ce, "Eh, ta ci Janus, dole ka yi murna ai, burinku ya cika, za ta karatu." Abba ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ba haka ba ne, da ta yi ta zama a gida babu aure, ai gwara ta yi abinta abin da za ta ci gaba, in mijin ya samu koda tana karatu sai a yi auren." Girani ta ce, "Ni dai wannan abin an fi ƙarfi na, amma tun da ka ce ko da ta fara karatun in ta samu miji za ta yi aure, babu damuwa, kwanan nan kuwa za ta yi auren." Abba murmushi kawai yayi domin shi ma ya fi buƙatar ta yi auren kafin ta fara karatu, duba da irin yadda duniya ta lalace, musamman yadda ake kallon macen da ta je jami'a a matsayin wacce idan ta ya buɗe, ake mata kallon 'yar iska wacce ta waye da yawa, har maza kan ji tsoron aurensu. Sai yasa bai so ta sakar, wato bai so ta saka har Kaduna ba, ya fi son ta yi karatu kusa da shi, amma mom ta nuna mishi tare da zara za su kar ya damu, ya yi musu addu'a kawai. Girani tashi ta yi tare da faɗin, "Bari in je in kwanta, na gaji, sai da safe." Ko da Girani ta shiga ɗaki, ganin Ibtisam ta yi tana karanta wata takarda. Girani taɓa baki ta yi tana faɗin, "Ƙaryan banza, wake yar boko ko?" Ibtisam ajiye takardan ta yi tana dariya tare da faɗin, "Wai Girani, me yasa kwana biyu kika sa min ido ne?
Dan Allah ki bar ni in huta, ni mata ta bi ta ishe ni, ga cikin tsufa amma kin ki mutuwa. Giran ta ce, don uban mutum ai sai ya kashe ni, tunda akan mutum nake rayuwa. Ibtisam ta ce, yauwa, ni ma haka na gani, ai ba akan kowa nake rayuwa ba, don haka ki bar takura min da wani maganan aure. Dan Allah, kamar yadda mutuwar ki lokaci kike jira, ni ma haka lokacin auren nake jira. Giran ta ce, ai ke baki da burin aure ko kaɗan, amma wallahi ba zan bari ki shekara 4 a gida ba, wannan abin kunyar har ina a ce mun ajiye ki babu aure, ni sai na ga duk kin fara min tsufa wallahi. Ibtisam dariya take sosai tare da faɗin, ni ce na yanke ma ƙasa cibi ƙarshen girma wallahi. Girani, ki fita harkata. Girani ta ja tsaki tare da faɗin, aikin banza zaki gani, ai aure ne sai kin yi ko zaki mutu. Ibtisam kwanciya ta yi tare da juya mata baya tana faɗin, ki kashe mana wuta ɗakin in kin shirya kwanciya. Girani ta ce, wallahi da wuta za mu kwana in zan shiga toilet, wai za ta ce toilet shine wai toilet, da me zan haska? Ibtisam ta ce, ina wayar ki, ki haska da shi mana. Girani ta ce, wallahi ba zan kashe wuta ba, ni yanzu ba zan dinga kwana cikin duhu ba. Ibtisam da takaici ya kama ta, banza da ita ta yi tare da fara bacci. Har ta fara bacci ta ji gurus gurus, farkawa ta yi, ganin Girani ta yi tana cin goro. Ibtisam ta ce, na shiga uku, wai me haka? Dan Allah Girani ki bar cin wannan goron, ki bar ni in yi bacci mana, haba ni wallahi kin ishe ni. Girani ta ce, dan rufa min baki, na hana ki bacci ne ko me? Ina ruwana da ke, goro ne dai sai na ci. Ibtisam ɗaukan filo tai tana ƙoƙarin barin ɗakin da sauri. Girani ta ce, haba ta kwara ta, zo ki kwanta, na bar cin goron, zo ki kwanta abinki. Tana magana ne cikin sigar rarrashi. Ibtisam tsaki ta yi. Girani ta ce, kin ma uwarki ba ni ba. Bata ce komai ba, ta dawo ta kwanta ita ma. Girani kwanciyan ta yi, haka suka kwana da wuta a kunne saboda Girani ta ce ita za ta toilet. Washe gari da safe bayan abban Ibtisam zai fita, ya ce mai Ibtisam gobe za ta shirya ta je Abuja, sun yi waya da ɗan uwan shi yana Saudiya amma gobe zai dawo, shi ma ya ce Ibtisam ta zo can zai amsa takardunta ita da Zara. Ibtisam ta ji daɗi sosai domin ta tabbatar burinta zai cika na son karatu, mai wuyar shine kawai ta fara karatun, ta san inda ta fara babu zancen cewa ta bari. Grani da ke zaune a falo ta kalli Ibtisam ta ce, wai yaushe Kabiru zai zo? Kira min shi mana in ji. Ibtisam tsaki ta ja ta bar falon. Grani ta ce, zan yi maganin ki ai, wannan karatun babu inda zaki, aure zaki yi. Ummi da ke zaune tana dariya, kai Girani ko rigima, yanzu ta nuna ta amince da karatun Ibtisam, an jima kuma ta nuna bata yarda ba, ita har yanzu ta ki yarda da aure lokaci ne, gani take kamar Ibtisam ce ba ta da niyya. Kamar yadda Kabir ya ce, suna zaune a tsakar gida su duka, domin Girani ko da akwai wuta sai ta ce ta fi son ta sha iskar Allah, ta fi daɗi. Yaro ne ya shigo yana faɗin, wai ana sallama da Ibtisam, in ji Kabir. Da sauri Girani ta ce, je ka ce ya shigo, in ji Girandi. Yaro ya amsa da to tare da fita. Girani kallon Ibtisam ta yi da ta ɗaura fuska ta ce, dalla ta shige je ki kai shi falon baki, kin wani zauna kin tamke fuska kamar bakar kumarci. Ibtisam tashi ta yi rai ɓace ta ɗauko hijab sannan ta fita da murmushi a fuskar shi. Ganin haka ita ma yasa ta saki murmushi, sai ta ga ya mata kwarjini sosai. Gaba ɗaya maganan da ta yi niyan faɗa mishi sai ta ga ba za ta iya ba, wanda da ta fito da niyan ta faɗa mishi magana akan kar ya ƙara zuwa, amma sai ta tsinta kanta da gaida Kabir ɗin tare da faɗa mishi, shigo mu je. Har falon baƙi ta kai shi sannan ta fita don kawo mishi ruwa. Abin gaba ɗaya mamaki yake bata yau kawai da ta gan shi, wanda shekaran jiya ba ta ko kalle shi ba, ta ga haɗuwa, wato ta ga haɗuwa da cikan kamala a tare da Kabir ɗin. Lallai inda ina da burin aure yanzu da na amince da shi, domin namiji ne da kowace mace za ta yi burin samu, miji ne na nuna matsara. Kabir chocolate color ne, yana da tsawo amma ba sosai ba, yana da ɗan jiki kaɗan shi ma ba sosai ba. Gaba ɗaya Ibtisam tsayawa ta yi a kicin tana tunani. To masu sauraron mu, mu je zuwa mu ga burin Ibtisam zai cika ko na Grandi ne zai cika game da burinta na cewa tana son Ibtisam ta yi aure. Da dai ku biyo mu sannan a hankali a cikin wannan littafi domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.